Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ɓoyayyiyar Raihan, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda jajircewa da kamanta gaskiya ya sa matsayinsa ɗagawa, ya je har inda bai zata ba. Sunan da mahaifinsa ya yi sai ya zamana ba komai ba ne akan yadda nasa ya yi. Ɗaukaka dai daga Allah ne, to su dai Allah ya ba su. Don babu inda sunan Ahmad Wazir Cibaɗo bai kewaya ba. Inna Wuro mace ce masifaffiya, sai dai tana da mutunci ga son kyauta. Amma fa idan ta ce ba ta son abu, sai dai ka bi ta da yanda take so. Sai abin da ta faɗa ta kuma tsara, saboda 'ya'yanta suna matuƙar yi mata biyayya. Shi ya sa hatta da jikokinta suke mata biyayya. Ba ta ɗaukar wargi ko kaɗan, tana matuƙar son Ahmad Wazir tamkar ta yi masa numfashi, haka shi ma yake son ta da son faranta mata. Sosai yake mata biyayya kamar ita ce ta tsuguna ta haife shi. Shi ya sa ma gaba ɗaya ya ƙaura zuwa sashinta. Komai yake so tana yi masa, shi ya sa shi ma yake faranta mata akan duk abin da take so. Wannan kenan. Ahmad Wazir Cibaɗo nutsatstsen matashi ne wanda yake cike da haiba da kwarjini irin na matasan samarin da suka san ciwon kansu. Kyakkyawan Bafulatani ne dogo mai cike da ƙwanji irin na asalin bare-bari. Kasancewar mahaifiyarsu 'yar asalin Maiduguri ce, Babarbariyar usuli. Miskili ne a ɗabi'a da halayyarsa, amma a ɓangaren aikinsa yana kawar da wannan ɗabi'a tasa. Amma duk da haka cikin zancensa da yadda kalamansa suke fita dalla-dalla, za ka fahimci shi ɗin mutum ne kamamme mara son hayaniya. Fatar shi ba fara ba ce, sai dai tana da wata irin kala mai matuƙar kyau da ƙyalli, wanda za mu iya kiranta da sama da ruwan tarwaɗa. Saboda ruwan tarwaɗa ce, amma kasancewar ta haɗu da hutu da gogewa ya sa ta koma kala mai tsada a cikin al'umma. Bai da zafi ko saurin fushi, amma yana da wahalar saukowa idan ya yi mummunan fushi. Yana da tausayi sosai, shi yasa tun yanzu talakawa da ƙananun yara waɗanda suka san shi na kusa suke matuƙar ƙaunar shi da mutunta shi. Hannunsa a buɗe yake ga duk wanda ya yi katarin miƙawa hannun. Shirin da yake gabatarwa ya ƙara masa farin jini da ɗaukaka a idanun matasa da kuma 'yan mata masu haukar son sa da bai ma san da su ba. Kaɗan kenan daga ɗabi'un Ahmad Wazir Cibaɗo. Sai gaba za mu ƙara fahimtar wasu daga cikin halayyarsa. A ɗan ƙure ya shiga ofis, ko sauraron staff ɗin shi da ke ta miƙo gaisuwa bai yi ba, saboda yau ya so ya yi abin da tun da ya fara aiki bai yi shi ba, wato latti. Sai da ya ji shi a cikin lafiyayyen ofis ɗin shi mai kama da fadar shugaban ƙasa, kana ya samu nutsuwa. Cikin ƙanƙanin lokaci ya fara karɓar baƙuncin manyan mutane, 'yan siyasa da manyan 'yan kasuwa. Duk waɗanda suke son a saka musu talla, saboda duk wanda ya yi dace Ahmad Wazir Cibaɗo ya karɓi tallansa, to tamkar ya fara kasuwanci ko siyasa a sa'a ne. Wannan farin jinin nasa shi yake taka rawar gani a duniyar 'yan siyasa da 'yan kasuwa, wanda mutum ko baya so sai ya bi abin da ya tallata, ya kuma bi shi har inda yake. Hakan ne ya sa 'yan siyasa da manyan 'yan kasuwa suke rububin miƙa tallarsu ga tashar mai farin jini matashi, wato Ahmad Wazir Cibaɗo. Kamar yanzun dai da ya samu baƙuncin babba kuma shahararren ɗan kasuwa kuma ɗan siyasar da zai fara damawa a cikin wannan shekarar ta 2023. Kamar yadda kuka sani ne, duk wani ɗan siyasa ko ɗan kasuwa yana son a tallata shi domin samun kaiwa ga cimma nasara akan burinsu da kuma ƙudurinsu. Shahararren ɗan kasuwa wanda a yanzu ya juya ya koma ɗan siyasa, wato Alhaji Garba Mai Fata, da kanshi ya tako ba saƙo ba saƙo ba, wanda shi ya bar wa kanshi dalilin zuwa ƙafa da ƙafa. Bayan ya sami isan shiga ofis ɗin, ya bar guard ɗinsa a wajen ƙofar kamar wasu status. Sallama ya cikin kamulalliyar muryarsa, wadda a cikin muryar za ka fahimci tsananin dattijantaka da kamala. Cikin girmamawa Wazir ya amsa yana miƙewa tsaye don girmamawa ga mutumin da ya yi sa'a da mahaifinsa ma. Wai don yana mai kuɗi kuma ɗan siyasa ba, wai don yana mai kuɗi kuma ɗan siyasa ba. Musabaha suka yi cikin mutunta juna, sannan A Wazir ya nuna mishi wajen zama. Duban shi bayan ya zauna tare da haɗiye hannayen shi guri guda. Cikin kamilalliyar muryar shi irin ta matasan da suka san ciwon kansu, ya ce, Alhaji Garba, Muna yi maka barka da zuwa da kuma ban haƙuri akan rashin ganawarmu da wuri sakamakon kasa amsa kira da na yi. Alhaji Garba ya gyara zaman babbar rigar shi tare da yin gyaran murya duk a lokaci guda. Sannan ya ce, babu komai, mu ne da godiya. Ai mun san yadda abin yake, dole sai ana ɗaga muku ƙafa. Don haka kar ka damu. Muna godiya a bisa karramawa. Jinjina kai A Wazir ya yi, daga nan suka hau kan ainihin abin da ya tara su. A Wazir ya karɓi tallan Alhaji Garba na siyasa. Duk da cewa baya karɓar talla sai ya sa an yi masa bincike a bisa sahihancin abin da yake tallatawa. A cewarsa ba zai taɓa karɓar tallan gurɓataccen abu ba, saboda hakan zai iya ruguza duk wata ƙima tasu. Amma a wannan gaɓar sai yake yi wa Alhaji Garba kyakkyawan zato saboda kowa ya san shi, ya san halinsa da kuma nagartarsa. Duk kuwa da cewa sanin zuciyar mutum sai Allah, kuma shi ma ba ya karɓa haka nan ba ne. Ya karɓa ne kafin ya bincike da tabbacin zai samu kyakkyawan sakamako daga Alhaji Garba. Sallama suka yi cikin mutunci, daga nan Alhaji Garba ya bar ofis ɗin cike da farin ciki. Yana shiga mota babban aminin shi Alhaji Muhammad Nur ya fara kira, ya ba shi albishir saboda yana ɗaya daga cikin masu ƙarfafa masa gwiwa akan shugabancin jihar tasu. Saboda yadda da aminci da kuma sanin halin dattako da amana irin na Alhaji Garba. Kai tsaye Alhaji Muhammad Nur ya sanar da shi ya same shi a gida su tattauna batun. Rahim, lafiyarka kuwa ka zauna ka haɗa tagumi kamar wanda uwarsa ta mutu? Cewar Jidda kenan, jikar ƙanwar Hajiya Gwaggo da ta ɗauko ta tun shekarun baya. Zame hannun shi ya tare da ƙirƙiro murmushi kan kyakkyawar fuskarsa har gefen kumatun shi ɗaya yana lotsawa. Ya ce, babu komai. Kawai dai ina tunanin yaushe zan fara zuwa school ne kamar yadda Anty Amarya ta faɗa. Jiddo ta zauna gefen shi tana cewa kai ma dai ɗan uwa Rahim, ai ka san za ka je school. Me na wahalar da kanka da tunani? Ɗan yatsuna fuska ya sannan ya ce tsoro nake ji kar Anty Amarya ta hana ni zuwa. Bayan ni kuma burina bai wuce na yi karatu ba. Ko don na zama ɗan jarida kamar A Wazir Cibaɗo. Dariya Jidda ta yi, kana ta ce dalla ka share. Ni na san cewa Anty Amarya za ta bar ka ka yi karatu kamar yadda kowa na gidan nan ya yi. Allah ya sa, ya faɗa cike da alamun karaya. Daga nan ya ware suka ci gaba da hirarsu. Cikin dare Rahim ya tashi da wani matsanancin ciwon mara. Shi kaɗai ya dinga birgima saman ƙaton gadonsa. Farkawarta kenan ta shiga bathroom. Bayan fitowarta sai ta kasa komawa ta kwanta. Duk da cewa bata jima da duba Rahim ɗin ba. Anty Amarya na kula da Rahim sosai saboda duk tashin da ta yi sai ta je ɗakinsa ta duba shi. Sam ba ta sake a ɓangaren kula da sanyin idaniyarta. A hankali ta tura ƙofar ɗakin bayan ta saka spare key ɗinta. Da wani irin hanzari ta ƙarasa bakin gadon da Rahim ke ƙoƙarin faɗowa saboda juyin ciwon da yake yi. Ɗago shi tai tana cewa lafiya Rahim, me ya same ka haka? Da ƙyar ya mata nuni da cikinsa saitin mararsa. Da gudu ta koma ɗakin da ta ɗauko waya. Hannunta har rawa yake wajen danno lambar Dr. Sabo. Sai dai kira wajen sau biyar sannan ya ɗauka a na shidan cikin alamun bacci ya sallama. Ba tare da ta tsaya gaisuwa da amsa sallamarsa ba ta shiga koro masa bayani. Tashi zaune yana ture matar shi da ke bacci a jikin shi. Ya ce okay amarya ki nutsu, yanzu zan yi miki bayanin yadda za ki ba shi taimako. Kafin gobe ku ƙaraso asibiti. Okay dakta, amma fa ka san fa Abi shi yana gari. Abin shi yana gari, ina tsoro ko wata matsalar ce saboda na san dole shi zai ce zai kawo shi. Tunda yanzu da asuba ta yi za ka ga ya zo ya tashe shi je masallaci. Kaga kuwa dole sai ya san halin da ake ciki. Calm down, kar ki damu da wannan. Ko da tare kuka zo kin san ba zan yi abin da zai kawo matsala ba. Zan ba shi wasu bayanan daga baya. Ke sai na miki bayani saboda ni ma na ga alamun ciwon kamar ya danganci sirrinmu. Shikenan doctors. Ta faɗa tana shafa kan Rahim da ya ɗan fara samun nutsuwa saboda ɗumin jikin uwa. Kamar yadda ya mata bayani haka ta yi masa. Cikin ikon Allah kuwa Rahim ɗin ya samu bacci a jikinta. Jingina ta yi da makarin gadon tana sauke ajiyar zuciya. A duniya babu abin da yake saurin firgita Anty Amarya da saka ta cikin mummunan damuwa kamar abin da zai taɓa Rahim, kowane iri ne.
Har asuba bata samu ƙara rintsawa ba. Rahim na jikinta tana tattalin lafiyarsa. A hankali ta janye shi ta je ta ɗauro alwala. Tana fitowa ta ji knock ɗin Abi yana kiran Rahim cikin taushin murya. Da sauri ta fita tana cewa, "Abin Rahim, ka yi haƙuri ka tafi masallaci. Rahim baya jin daɗi tun jiya da dare." Da sauri ya nufi ɗakin yana kiran, "Subhanallah, amma shi ne baki sanar da ni ba, Antin Rahim?" "Kar ka damu, cikin dare ne kuma na kira Dr. Sabo. Ya gwada min dabarun da zan yi masa kafin mu ƙarasa asibiti. Shi ya sa ma har ya samu ya yi bacci." Ajiyar zuciya Abin ya yi tare da shafa kan Rahim ɗin yana cewa, "Shikenan, bari na je kar na makara, idan na dawo sai ku kimtsa mu je mu ga likita." "Tom, shikenan, sai ka dawo." Fita ya yi yana ɗan waigen Rahim ɗin kamar an ce masa idan ya dawo ba zai gan shi ba. Ajiyar zuciya Anty Amarya ta sauke kafin ta kabbara sallah. Sai da ta idar sannan ta tashi Rahim ɗin ta raka shi ya ɗauro alwala. Bayan ya sallah ya koma jikinta ya lafe. Yana sauke ajiyar zuciya. Shafa kanshi ta yi cikin taushin murya ta ce, "Sweet, ya cikin, ya rage maka ciwon?" Ɗaga kanshi ya kafin ya buɗe baki a hankali ya ce, "Anty, ya daina amma ba duka ba." "Okay my boy, kar ka damu. Yanzun abinka zai dawo, mu je Dr. Sabo ya duba ka." Jinjina kai ya yi yana mai lumshe idanunsa. Yau ko zaman da ya saba yi a masallaci bai yi ba. Baffa da Abba Yahaya ne suka lura da dawowar shi har suka tambaye shi ko lafiya. "Rahim ne yake ciwon ciki tun daren jiya." "Subhanallah." Cewar Baffa shi ma da damuwa ta kwanta saman kyakkyawar fuskarsa. Abba Yahaya ya ce, "Ya kamata mu je asibitin a duba shi. Ciwon yaro kamar Rahim ba shi da daɗi." Ganin yadda suka shiga damuwa ya sa Abi ya ce, "Kar ku damu, ya yi sauƙi yanzu. Za mu je, idan da wata damuwa sai na sanar da ku. To Allah ya ba shi lafiya." Baffa da Abba suka haɗa baki wajen faɗa. Daga nan ya shige ɓangaren Anty Amarya da damuwar rashin lafiyar Rahim ɗin. Kai tsaye ɗakin Rahim ɗin ya wuce. Ya samu su Rahim ɗin kwance jikin Anty Amarya da alamun son komawa bacci a tare da shi. Zama ya yi gefensu yana shafa kan Rahim ɗin cikin wata irin soyayya da ƙauna. Ya ce, "Rahim, ya jikin naka?" Jin muryar Abin shi ya sa shi saurin buɗe ido, take fuskar shi ta yalwata da murmushi. A hankali ya zame daga jikin Anty Amarya ya koma jikin Abin shi ya lafe. Sannan ya ce, "Abi, barka da safiya." "Barka dai my love, ya jikin naka?" "Alhamdulillah, Abi, da sauƙi." Zuba musu ido Anty Amarya ta yi zuciyarta cike da saƙe-saƙe da kullum suke saka ta neman zaucewa. Hannu ya sa ya ja dogon hancinta yana cewa, "Ya dai da tunani haka, Antin Rahim?" Murmushi ta ƙirƙiro saman fuskarta tare da cewa, "Kawai ina kallon wata ƙauna ne tsakanin ɗa da uba." Dariya Abi ya cike da farin cikin kasancewar Rahim a tsatsonsa ya ce, "Tashi ku shirya mu wuce asibitin. Kin san bana wasa da lafiyar Rahim." Lokacin da Abba Yahaya yake sanarwa da Inna Maimuna ruɗewa ta yi sosai, sai da ya kwantar mata da hankali ya nuna mata cewa ba wani abu ne babba ba. Duk da haka dai bata gamsu ba, ta haƙura ne don ba yanda ta iya. Abba Yahaya ma haka yake don suna matuƙar son Rahim kamar su suka haife shi. Ɗan jim Dr. Sabo bayan ya gama bincike har ma da scanning akan ciwon cikin Rahim ɗin. Wanda bayan ya gama binciken ya tabbatar da cewa ba ciwon ciki ba ne. Tsananin ciwon mara ne ya kamu da shi a sakamakon magungunan da Anty Amarya take ba shi na hana yin jinin al'ada. Duban ta ya yi fuskar shi cike da tuhuma da tambayoyi na me yasa ta yi hakan. Bayan tuntuni ya ce ta daina ba shi sakamakon bincikensa da ya nuna masa cewa hakan zai iya zama babbar illa a tare da lafiyar mahaifar Raihan ɗin. "Likita, ka yi shiru baka ce komai ba. Ina fata dai ba wata babbar matsala ba ce." Alhaji Muhammad Nur ya tambaya fuskar shi na nuna tsananin damuwa da fargabar da ya samu kanshi a cikinta. Da sauri Dr. Sabo ya daidaita kanshi cikin jawo jarumta. Ya ce, "A'a Alhaji, kar ka damu. Ba wata matsala ba ce, ɗan ciwon ciki ne kawai wanda ya yi shi sakamakon yawan cin kayan zaƙi da yake. Amma ga magunguna nan na rubuta, insha Allahu ba wata matsala. Sai dai a kiyaye da irin zaƙin da zai dinga sha. Ajiyar zuciya Abi ya yi tare da duban Anty Amarya da ta yi tsumu-tsumu, zuciyarta cike da fargaba, don ta san ma'anar kallon da Dr. Sabo ya yi mata.
Ya ce kin ji dai Anty Rahim, sai ki dinga kulawa tunda ke ce kike tare da shi ko da yaushe. Idan kuma ba za ki iya kiyayewa da kular min da lafiyar Rahim ba, sai na ɗauke shi na tafi da shi can California. Idan yana kusa da ni sai na fi samun nutsuwa tunda ke na yi na yi ki bi ni can kin ƙi. Ya ƙarashe maganar idanunsa a kan Rahim da ke lafe a jikinsa. Gaban Anty Amarya ya yi mummunan faɗuwa, cikin sauri ta ce a'a Abi, wallahi zan kula sosai. Insha Allahu ba za ka samu damuwa akan haka ba. Jinjina kai yayi yana mai mamakin yadda ba ta son su zauna kusa da shi ita da Rahim, ko kuma shi Rahim ɗin ya nesa da ita. Baya son zurfafa bincike akan abin da yake ganin ba shi da wata hujja ko makama. Dan a ganin shi har yanzu Anty Amarya bata waye ba. Kasancewar rayuwar da ta yi mai tsawo har girmanta a cikin jeji. Duk kuwa da cewa yanzu ta yi ilimi kuma ta yi cuɗanya da manyan mutane, da matan abokansa da ƙawayenta 'yan makaranta. Maganar Dr. Sabo ce ta dawo da shi duniyar mutane. Dr. Sabo ya ci gaba da cewa shi kenan Alhaji, za ku iya tafiya. Musabaha suka yi da juna kana suka bar ofis ɗin. Zuciyar Anty Amarya cike da tunanin matsalar da Dr. Sabo ya gani tare da Raihan. Suna fitowa wayar Abba Yahaya ta kuma shigowa wayarsa. Dan tun zuwansa asibitin yake kira don jin halin da ake ciki. Wannan ƙauna da Abba Yahaya da matar shi suke nuna wa Rahim na ɗaya daga cikin abin da yake ƙara musu zumunci da ƙaunar juna. Ɗaga wayar yayi ya kwantar masa da hankali ya ƙara da cewa ga su nan ma zuwa gidan yanzu. Da wannan ne duka suka samu nutsuwa har su Gwaggo da Baffa. Har bayan kwana 2 lokacin Abi ya dawo ɓangaren Anty Amarya. Bata ji komai daga Dr. Sabo ba, hakan kuwa ba ƙaramin tayar mata da hankali ya ba. Ji ta yi ta ƙagu Abi ya bar ƙasar. Zaman shi a wata ƙasar shine kwanciyar hankalinta. Duk irin son da take wa mijin nata sam ba ta son ya ce zai zo ƙasar saboda gudun samun matsala a kan sirrinta. Da ƙyar ta iya daidaita kanta ta dawo da walwalarta har zuwa ranar da ya bar ƙasar. Ranar kuwa daga filin jirgi asibiti ta wuce, kasancewar a ɗakinta ya tafi. Ita ce ta kai shi filin jirgi, ita da Rahim. Zugum tai tana duban Dr. Sabo idanunta cike tab da hawayen tashin hankali. Dr. Sabo ya ci gaba da cewa gaskiya amarya idan ba mu yi gaggawar samun mafita ba, za mu cutar da rayuwar Raihan. Ƙarshe ma mu yi abin da zai iya sanadin rayuwar da muke yin komai saboda ita. Cikin kuka Anty Amarya ta ce don Allah Dr. Sabo ka taimaka min kamar yadda ka saba. Idan na rasa Raihan ni ma mutuwa zan yi. Amarya, yanzu fa duk wata dabarar mu ta ƙare, abu ɗaya ne ya rage mana shine sanar da Raihan ita ɗin ko wace ce. Tunda ko ba mu sanar da ita ba dole ne ta sani. Saboda
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.